Na jihar Bauchi dai na ci gaba ne da samun nasarar bankaɗo waɗanda ke da hannu wajen yanke al'auran yarinya 'yar shekara 6 da ke ƙaramar hukumar Jama'are a jihar Bauchi. Abdulkadir Wada, ɗan kimanin shekara 20, shine mutum na biyu da aka kama bisa wannan laifi. Ya amsa laifinsa a idon duniya, inda har ma yi nadaman aikata wannan laifi.
Dalilin da ya sa muka aikata wani aiki, wani malami ne ya samu muka aikata.
Malami ko boka?
Boka. Ya ce mana idan har mun kawo nan mafitsarar za mu yi kuɗi. To, mun yi magana da shi malamin da ni da abokina Walidi. To, akwai wata rana da muka fita da safe akan mun fita neman wani abun. Mun nema, mun nema har ita mafitsaran yarinya. Mun nema, mun nema har sati guda ba mu samu ba. Mun koma wurin malamin, sai ya ce mana ya kira rufanai sun yi magana akan cewan ai ya ga cewan muna neman abun. Don haka an ƙara mana kwana 3. To, a cikin kwana ukun da aka ƙara mana, mun yi kwana 2 muna nema dai ba mu samu ba. A kwana na ukun da ya cika shine mun fita mun je mota anguwa da ake kiranta Kwata a anguwan a Jama'are. To, da muka je mu Kwata, sai muka ga wasu yara su biyu, babba da ƙarama, sun siyo garin kwaki a hannunsu. Da suka siyo garin kwaki, sai shi abokina sai ya kira su, ya ce ta zo zai aike ta. Ya babbar ta ce ita bara ta zo ba, aikanta aka yi. Sai ya ce ƙaraman ta zo ta. Da ya ƙaraman ta zo ta, ya tura ta wani gida, ya ce ta kira mar Maryam. Da ya ce ta kira masa Maryam, bayan ta tafi sai na ce masa akwai Maryam a gidan ne? Sai ya ce babu Maryam. Yarinyar da ta dawo, dama kan ta dawo ya umarce ni da cewa in ta dawo kawai na kama ta na shaƙe ta, akwai wani kango a bayan gidan, in shigar da ita. To, da na dawowa ta ce ba Maryam a cikin gidan. Tana dawowa ni kuma na kama ta na shaƙe ta, na shiga da ita gidan. Yana waje yana tsaye yana dubawa, yana shigowa na shaƙe ta tana ƙasa tana burburwa har ta daina motsi. Ya ɗaga hannunta, hannunta ya shika. Sai ya zaro kansa yana cikin yankewa mafitsaran. Shi abokina Abdurra'uf Adamu, gashi nan a kusa da eh. To, yana cikin yankewa sai ga wani almajiri. Almajirin yana shigowa, shi bai gan shi ba, ni na gan shi. Sai na ce masa ga na wani almajiri fa ya gan mu. Shikenan sai ya ce to mu gudu. Muka tashi muka fita da gudu, amma kuma dama kan mu shiga cikin gidan akwai yarinyar da ta gan mu, ta san mu. Ba a ƙayyade yadda za a ba mu ba, an ce dai in muka kawo za mu yi kuɗi ne.
To kuɗin kamar taya ne? Za shi wanda ya sa ku yin zai ba ku kuɗi ne ko kuma kawai za ku yi arziki a duniya ne?
Za mu yi arziki a duniya ne, amma kuma bai gaya mana ga ta inda kuɗin zai fito ba.
Yanzu shi na yake?
Wallahi ni ban sani ba.
DSP Ahmad Wakili ya mun ƙarin haske kan irin wannan nasara da suka samu da kuma yunƙuri da suke ci gaba da yi wajen ƙara bankaɗo dukkanin waɗanda ke da hannu cikin wannan laifi.
Shi wanda ya cire al'auran yarinya mai shekara 6, a Abdulkadir Wada Halidu, mun rundunarmu na 'yan sanda sun yi hubasa sun kamo shi a Mararraba a garin Nasarawa. Mun kawo shi nan garin Bauchi, mun tuhume shi. A cikin tuhuman da muka mishi ya bayyana mana involvement ɗin shi a ciki. Saboda da farko shi wanda muka fara kama, Abdulrauf, ya ce shi Abdulkadir shi amfani da handkerchief ya rufe fuskan yarinya ta suma, suka ɗauke ta suka shiga da ita kango suka yanke mata al'aura. To mun yi wani abin da ake kira cross examination tsakanin su. So mun fahimta akan cewa abin da shi Abdulrauf yake faɗa kawai yana shirya magana ne, saboda shi Abdulkadir ya bayyana mana akan cewa a lokacin da suka ɗauko yarinya sun yi amfani da ƙarfi ne suka makure wuyanta har yarinyar ta suma, suka yi amfani da wuƙa suka cire mata al'aura, suka kai wa shi matsafin da ya sa su su kawo akan cewa zai musu tsafi za su yi kuɗi. A yanzu dai muna nan muna faɗaɗa bincikenmu, su duk wanda suka sa suke da hannu a cikin wannan ta'asa, insha Allahu za mu kamo su kuma za mu gurfanar da su gaban kotu.
Wannan na jihar Bauchi wanda ake zargi da haɗa baki da abokinsa wanda ya yanke al'aurar wata yarinya 'yar shekara 6.
Daga farko ya zo ya same ni ran tafi gareji, shi Abdulkadir Wada. Ya zo ya same ni yake tambaya ta, yake ce min akwai wani malamin shi ya mai wani dube shi da IB.
Zai musu kuɗi, amma dole sun kawo mafitsaran mace. To shine in ce mai to ni babu ruwana. Sai in tafi gareji in samu wani aboki ana ce mai Musa. In faɗa mai, sai ce mun kan ne da ne na biye su, babu ruwana. Sai in dawo in faɗa mai, in ce ni babu ruwana akai. To still washe gari ya ƙara samu na, ya ce mun to shikenan, tunda ni ina yawan tafiye-tafiye, zai taimake ni ya bani wani magani. Sai bani wani abu a ɗaura a tsumma, ya ce mun gashi, tafi. Sai muka tafi da shi gidanmu akan damu ci abinci, ba a gama abincin ba, sai muka tafi angon Locust. Daga Locust shine muna cikin tafiya ta wajejen hanyar kwata, sai ga wasu yara guda biyu. Sai ya tsaye da su, ya ce ke zan aike ki nan gidan mata, zan aike ki nan gidan. Sai ta ce a aikan mu akai. Sai ya ce to karamar ta vota, ya ta vota, ya ce shiga nan gidan ki kira mun Maryam. Ta shiga, aka ce ba mu Maryam. Sai ta ya ce zo, akwai wani tsumma a hannun shi, kawai ya sa mata a fiska ya ta faɗi. Sai aka shiga da ita kango, wani kango ba gama shi ba. Ni da shi ne, amma shi ya ɗauke ta. Sai muka shiga. Sai wani almajiri ya zo ya yanka sikel ɗinta, sai wani almajiri ya leƙo mu, sai muka gudu. Muka tafi. Ya yanka sikel ɗinta. Sai wani almajiri ya leƙo mu, shine muka gudu. To daga baya sai ya ƙara dawowa, ni dan gudu na shiga wani gida ne. To ashe nan ne gidan malamin. Sai ya ƙara dawowa ya yanke abin.
Akwai wata 'yar uwarta mai suna Hafsatu Wada. To ita ne ta garzaya ta zo ofishin 'yan sanda ta kai mana ƙorafin akan cewa ta ga 'yar uwarta da jini dai a gabanta. To 'yan sanda ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka garzaya zuwa wajen. Daga can muka ɗauki ita yarinyan muka kai ta asibiti. So a can dai asibiti likita sai ya ba mu confirmation akan cewa yarinyan nan fa kamar a waɗansu part na gabanta an yanke su, kamar yadda shi wannan suspect da muka kama, Adamu Abdulrauf, ya faɗa shi da kansa. To daga can kuma aka yi transferring case ɗin saboda ba za su iya ba, shi tunda likitan ba zai iya ba, aka tura su University Teaching Hospital na garin Kano. Mu kuma 'yan sanda ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka tara mutanenmu muka fita farautar neman su. So a cikin dai haka Allah ya ba mu sa'a muka kamo guda ɗaya daga cikinsu wanda suka tafka wannan ta'asa, muka bincike shi kuma muka interrogating ɗin shi. So lokacin da ake interrogating ɗinsa ya yi confessing duk abubuwan da suka faru akan cewa da shi da wani mai suna Abdulkadir Wada Haladu shine suka haɗa kai suka yi ma yaran wayo, suka sa su cikin wani kango. Daga can dai suka yanke mata gabanta.